Ubangijin talikai. Fa'tabiru ya ulil albabi, qad anzala Allahu ilaykum zikiran. Sai aka ce me? Rasulan yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinat. Sai aka yi badali: ku yi hattara ya kuma abuta hankali, hakika Allah ya saukan muku da zikiri. Wane ne wannan zikiri? Sai Allah ce rasulan yatlu alaikum ayatin lahi. Shi wannan da in ka ambace ni, ni kuma sai ambace shi. Saboda haka matakan zikiri suna da yawa, kuma abin da ya yi mana saura, tun da yanzu an yi magana zikiri na lafazi da zikiri na zuciya, wannan da'iman ɗan ɗariƙa a cikin shi. Mun gode ma Shehu Tijjani, Allah ƙara mashi karama. Ba na ganin karama ta Shehu Tijjani wadda ta kai zikiri ranar Juma'a. Sai dai bakin ciki ya kashe ka, sai dai ka bar gari. Yu yu yu, za ka ji kamar sauro a ɗakin gwauro. Ko ba haka ba ne? Sai dai ka bar gari. Idan kana Zariya yanzu kafin mu zo, yu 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 yu, la ilaha, ana dawiyin bi zikrillah. Wayannan da maza Allah yana kirari wa gare mu, yana sabaqal mufarriduna. Al mufarriduna masu kadaitawa, wallahi sun sha gaban halittu. Suka ce, ya Rasulullah, su waye mufarriduna? Yace azzakiruna Allah kathira. Haka zaka ji a cikin gari. In ka je cikin Tudun Wada, zaka ji zikirin Allah, ko ka je wajen ko baka je ba. In ka je Sabon Gari haka, in ka je Hayin Ojo haka, in ka je Dogarawa haka, in ka je Anguwar Mai Gwado haka, da mutanen Sabon Gari, ka je har ƙauyen can Kano, ka sha mamaki. Duk kwalaficin ba Kano da kuɗi, to bari lokacin zikirin Juma'a yi. Ya saba da kakileto, yanzu an ƙwace kakileto, an bar mai carbi. To yanzu abin da ya mana saura, 'yan uwa, tsakani ga Allah, shine muka takaitu, shine zikiri na aiki. An ja mana, an gaya mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zikirin Allah akan kowane lokaci. Baya nufin manzon Allah kawai riƙe yake da carbi yana la ilaha illallah wa inni rasulullah, la ilaha illa, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wato abin da ake nufi shi gaba ɗaya dukkan motsin manzon Allah ya zama sada umarnin Allah ne ko guje ma ko wato hannuwa daga halin Allah. In ba haka ba, ai yana yanka matan shi kuɓewa. Da Allah mu muna irin wannan zikirin? Ya ti liman da zaka ce Muhammadu zo nan, ko da ɗan yaron ka Muhammadu kake kira, Annabi Muhammadu zai zo. Mu haka muke. I'inu alal darra'i lil khairi kasiba. In ya ganka kana kokuwa da damin ciyawa, sai ya ɗaukan ma, ya ɗora ma. In ya ga tsufa ko rashin lafiya ya dame ka, sai ya sa kai. Ba haka muke ba. To wannan zikirin ya kuce mana. Shi ne kuma zikirin da mazaje suka yanke zango, wallahi suka ba wasu mazaje. Musamman idan manzan Allah sallallahu kana fi mihnati iyali, ya kasai da tuna Aisha, duk inda ka gan shi kawai a cikin hidimar iyalin shi. Ba fa kulle ƙofa ba, ba mu san halwa a nan ba har yanzu. Zakiru ne a cikin kowane abu da ke yardar da Ubangiji. To wannan shi ya rage mana. Manzan Allah zakiru ne a wajen miƙa sadaka, kowa ya sani. Manzan Allah zakiru ne a wajen ziyarar wanda aka haɗu a imani. Manzan Allah zakiru ne a wajen gaida marar lafiya. Mutane nawa ne za su kwanta asibiti, sai an gama su ga mutum biyu yara ne, ya aka yi ai shekara ɗaya yana kwanta asibiti? Ta yaya yi shekara ɗaya kana da awar imani da kai da shi, baka san yana asibiti ba? Ba fa kawai zikirin surutu ba, ba kuma kawai za a makale mai jazaba ba, da an yi magana ka buga ihu, kuma sai ka dawo kana roƙon abin da za ka ci. Ba kai ba zakiru ba ne. A ganka a gona ko a ganka a kasuwa kana zikiri, kana yin abin da manzon Allah ya ce a yi. Cewa da ɗayan ku ya tsaya yana maula, gwanda ya ɗauka ya samu igiya, ya je gona, ya yo ice, ya ɗora a kan shi, ya zo ya siyar, ya yi hidimar iyalin shi. In ka roƙa mutane, ko sun baka ko ba su baka ba, ka yi asara. Saboda haka mu kula da wannan, mu san cewa zikirin aiki kuma shine mu gada. Wannan zikirin na aiki shine gada mu, amma tsakanin ga Allah an samu tangarɗa. Zawuyoyi sun zama dandalin kashe wando. Haka ne kaka iyayenmu suka yi. Mutane ne masu cikakken tsari tare da babban kujera a waliyantaka a Allah. Dukkan su babu wanda bai da suto, wanda shi yake yin wahala ya cika suto ɗin, kuma ba shi zai cika suto ɗin nan ba.